Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Mun gode maki ƙanwata, Allah ya yi maki albarka. Kin ga ma ta sami sauƙi. Salma ta durƙusa tana kuka, ta yi saurin miƙewa tana goge hawayenta. Wasu sabbi suna fitowa. Yakumbo ciwo ya warke, Allah ya yi mata cikawa. Gaba ɗaya ɗakin suka ruɗe da kuka. Da ƙyar Salma ta janye kanta ta koma ofis. Abubuwa sun rikice mata. Ta yi kuka a ranar har ta ji babu daɗi. Da aka kira ta ta saka hannu za a fita da gawar, sai ta ce kawai su tafi. Ta ƙi zuwa ta ga yadda aka fita da Yakumbo. Jikinta ya yi sanyi da lamarin duniya. Ta gane duniyar nan zancen banza ne kawai. Duk mulkinka, duk ɗaukakarka, a rana ɗaya Allah zai gwada ikonsa ta hanyar ɗauke ka. Ta sake jin tsoron Allah ya shige ta. Ta gane duk wanda ya shuka abu mai kyau zai girbi abinsa. Haka wanda ya shuka sharri, shi ma sharrin zai girba. Hauwa ta kira ta saka ta ta yi mata scanning ta duba lafiyar cikinta. Bayan ta yi mata scanning ɗin ne ta ce ta yi haƙuri ta ɗan kwanta ta huta. Babu musu Salma ta kwanta, Hauwa ta ɗaura mata ƙarin ruwa. Nan da nan barci ya kwashe ta. Sai ƙarfe 2n dare ta farka, ta ji mararta ta daina ciwo. Don haka ta nufi ɗakin da ta ajiye Salim. Sai dai babu Salim, babu dalilinsa. Ta kirawo ma'aikatan tana tambayar su. Suka tabbatar mata da ya fice da kansa. Ta yi ajiyar zuciya ta koma ta kwanta kawai. Nafilfili ta je ta yi, sannan ta yi ta karatun Alkur'ani. Ta samu natsuwa, amma hankalinta ya gaza kwanciya. Da sassafe ta dawo gida ta samu abin da take tsammani. Domin Salim ya sanar da iyayensa komai. Babu kunya tana shigowa ta samu Sadiya ta dawo gidan. Salim yana zaune ya riƙe kansa. Kin cuce ni Sadiya, ban taɓa aikata zina ba. Kika kwanta da ƙaton arne a kan gadona, kika kwana da boka, har ya saka ki tsafi don kawai ki mallaki duniya. Yau kin rasa ni, kin rasa igiyoyin aurenki. Na so a ce Gwaggo Sahura tana nan kusa, da sai in tambaye ta har wannan sakin ma idan na aikata zan karya abubuwan cikin gidan sarauta. Da sai na sake ki a gabanta in ga abin da zai faru. Da wayonki Sadiya na kama ki kwance da wani ƙato kuna aikata zina. Baki ji tsoron Allah ba? Na sake ki saki uku, kuma iyayenki za su zo su tafi da ke. Salma ta shigo tana kallon yadda fuskar Sadiyar ta kumbura. Ta san dukan da ta yi mata jiya ne. Ta zo za ta wuce su ta ji ya ce, Salma. Ta dawo tana dubansa. Na gode da kulawarki. Ki yi haƙuri da abubuwan da na yi maki jiya. Raina ne a ɓace. Dogarin gidana ne ya ga motar Sadiya a gidan bokan nan. Ya kirawo ni ya gaya mini in raba matata da bokan nan domin yana kwanciya da matan aure. Shi ya kwatanta mini gidan. Ki yi haƙuri da yadda na yi maki a mota. Sai yanzu Sadiya ta daina zargin Salma. Salma ta sharce hawayenta, ta gyaɗa kai kawai ta wuce ciki. Mahaifin Sadiya ya ƙaraso, ya yi baƙin ciki, ya ce kuma ba gidansa za ta dawo ba, don haka ba zai ɗauke ta ba. Sadiya ta kwashe kayanta ta samo mota, tana kuka ta bar gidan. Sai dai sati 2 ya yi yawa, gwaggwannin ƙawayenta suka nuna mata babu komai, ta mance kawai. Don haka ta kama ƙaton gida suka ci gaba da sheƙe ayansu. Shi kuma Salim gaba ɗaya ya kulle sasanta, ya kwaso abubuwan buƙatansa ya koma ɗakin Salma. Tare suka dinga jinyar juna. Duk masarautar nan babu wanda ya je jana'izar Yakumbo wanda aka yi a gidan mijinta. Sarki ya sanya aka rushe inda Gwaggo Sahura ta rufe mahaifiyarsa da 'yan uwansa. Sannan ya saka aka yayyafa ruwa a kabarin ƙanwarsa aka yi mata sallah. Ya baje wurin ya yi sabon gini. Da Baba Hashim aka zauna aka yi shawarar wanda ya kamata ya zama waziri. Shi dai Baba Hashim ya ce ya tsani sarauta, ba zai iya yin sarauta ba. Duk da haka sai da dukkansu aka ba su sarautu. Kwance yake kansa a ƙafafunta tana sosa masa kai. Har yanzu hoton Sadiya yake kallo. Don Allah ka yi haƙuri ka mance komai. Ganinka a haka yana sanya ni a cikin damuwa. Ka gode Allah da bata ɗebo wata cutar ta saka maka ba. Idan kana tunani wallahi sai in ji kamar bani da lafiya. Ya ɗan muskuta. Matata na gani. Matata na gani fa kwance da wani ƙato wanda kuma kika yi musu hoton nan na san shi. Ƙaton arne ne, kuma da bakinta take gaya mini inda suke haɗuwa da shi bayan mun dawo gida. Na ce ko ta gaya mini tun yaushe take wannan abu ko in kashe ta. Gwaggo Sahura tana gidan ake wannan ƙazantar.
Wani irin sakaci ne haka? Salma ta sharce hawayenta ta ce, "Ka ɗauka wannan ce ƙaddararka, don Allah ka bar wa Allah komai." Ya yi ajiyar zuciya, ta dinga yi masa wasu abubuwa wanda ya ruɗa shi. Yau ita ta fanshe shi, ta yi masa abin da tun da suka yi aure ba ta taɓa yi ba. Bai taɓa sanin ta iya wasannin nan ba. Yau dai ta cire kunya ta yi abin da ya kamata. Cikin farin ciki suka kwana manne da juna. Gani yake anya akwai wata mace mai ni'imar Salma kuwa? Komai ya zo ya wuce. Cikin Salma ba mai girma ba ne. Hakan ya sa ba kowa ke ganewa da cikin ba. Yau ake gabatar da walimar su Baba Hashim da kuma murnar kammala karatun su Saddiƙa. Salma ta gama shirya Salim tsaf cikin kayan sarauta, sannan ta ce masa ya je a naɗa masa rawani. Dukansu sun yi kyau cikin alkyabba, suna tafiya ana yi musu busa. Dogari ya buɗe mata mota yana zabga mata kirari. Har ta shiga ta zauna, ta kirawo dogarin nan. Ya zaci kuɗi za ta bashi, don haka ya ci gaba da kwaranya mata kirari da yabo. Na zaci zuwa yanzu za ka daina aiki a masarautar nan. Ya yashe baki ya ce, "Ranki shi daɗe, ai mutuwa za ta raba mu da ku." Salma ta ce, "Ka manta magana ta da kai? Na gaya maka akwai ranar da za ka buɗe mini ƙofar mota ko? Kuma ka daɗe kana buɗe min. Yau dai na ga ya kamata in baka shawarar cika alƙawarinka. Ni ce dai wacce Yarima ya bada 100,000 kuka maido ni gida. Na canza ko?" Dogari ya saki baki yana mamaki. Babu shakka bai manta ba, sai dai lamarin ya bashi mamaki, ya kuma kiɗima shi. Ku daina yi wa Allah shishshigi a lamarinsa, ku daina wulaƙanta talakawa, kuna azabtar da su. Ina fatan za ka kiyaye. Ya gyaɗa kai kamar ƙadangare. Ta yi murmushi ta gyara zaman alkyabbanta. Ya yi saurin rufe ta yana jinjina lamarin Ubangiji. Ga yarinya ta zo har ta wuce su a komai. Mamakinsa ya ƙaru da ya tuna ashe ɗiyar yayan sarki ne suka yi rayuwar talauci a baya. Ana tsaka da taron, Salim ya raɗa mata a kunne, "Ki zo mu je gida, bana jin daɗi." Ta yi murmushi ta ce, "Ka yi amfani da jin daɗina ka mayar kanka, sai an kammala tsaf za mu tafi." Shi ma murmushin ya yi. Anty Saratu ta ƙaraso wurinsu da sauri Salma za ta tsugunna. Salim ya yi saurin riƙo ta. Ita ma Anty Saratun ta girgiza kai. "Kada ki tsugunna, kin yi kyau sosai ƙanwata." Ta yi murmushi. Duk da haka sai da ta miƙe suka rungume juna. Salim ya zabga mata harara ya ce, "Anty Saratu, yarinyar nan ba ta tausayin jikinta ko kaɗan." Ta yi dariya ta ce, "Kai ma ka cika takura da yawa wallahi. Ka ƙyale ta mu je cikin 'yan uwa." Ya girgiza kai. "Ki bari ta haihu sai ku je ɗin." Duk suka yi dariya, shi kuwa ya sha kunu. Haka aka tashi ta wuce wurin Inna ta kwanta don ta huta. Sannan Salim ya shigo suka wuce gurin Gwaggo Salaha. Sai bayan isha'i sannan suka dawo gida. Duk yadda ya nuna yana lallaɓa ta, da dare ya yi sai da ya samar wa kansa nutsuwa. A yanzu ta cire kunya, don haka ne yake jin ta a ransa fiye da kullum. Gashi har yau bai taɓa zuwa ya same ta da ƙazanta ba. Cikin Salma yana da wata 10 ta haifi abin da ke cikinta. Ƙaton namiji dogo mai kyau. A ranar masarauta ta ruɗe da ihu da busa. Nan da nan abubuwan al'adu suka tashi. Fulani ta so a dawo mata da ita, sai sarki ya hana faruwan hakan. Ya ce tun da gida ɗaya suke a bar ta a wurinta. Gwaggo Salaha ta dawo kusa da ita da Ramma. Shagali sosai aka yi da sunan. Yaro ya ci suna Muhammad. Muhammad yana da wata 7 ta sake samun ciki. Salim ya nuna mata kada ta damu, shi haka yake so. Cikin ikon Allah ta sake haihuwar 'yan biyu, mace da namiji. A haka take zuwa asibitin, kasancewar akwai masu renonsu. Asibiti ya zama babban asibitin da ake ji da shi a garin, hatta 'yan wani garin suna zuwa. Salma ta tumbatsa ta yi suna na ban mamaki. Ko ina zancenta ake yi. Da wahala ka zo asibitin baka warke ba, sai dai idan cutar mutuwa ce. Bayan shekaru 5, Salma ta kammala digiri ɗinta na biyu. Ta zama babbar likitan da ake ji da ita birni da ƙauyuka. Ta ƙara kyau da haske, dama kuma tun kafin nan ta sanu, bare kuma a yanzu da ta ƙaro ilimi. Fitowarta kenan harabar asibitin ta ji ana cewa, "Wannan kamar Salma." Ta waiwayo da sauri tana dubanta. Babu ko shakka Hajiya Safina ce kakar Sadiya. Da sauri ta dawo kusa da ita ta gaida ta. Tana mamakin me ya samu ƙafafunta. Ta fara share hawaye. Sadiya ta auri bokan da yake mata magani. Yanzu haka tana gidan. An yi an yi a raba auren ta ƙi yarda.
Idan kika ga Sadiya ba za ki gane ta ba, har ta haihu da shi. Ta haifi wani yaro mai kama da ɗan ruwa. Shekarunsa 2 a duniya, ko rarrafe baya yi. Ita kanta Sadiyar yau ciwo gobe lafiya haka take. Gashi bokan ya kwaso sauran matansa na ƙauye, sai gallaza mata suke yi. Salma ta girgiza kai, Allah ya kyauta. Me ya samu ƙafafunki? Ta matsa hawaye ta ce, hatsari na yi, ku samu lokaci ku je ku duba Sahura. Tana can kwance babu mai kulawa da ita. Idan ma an ce ta mutu yanzu ba zan Musa ba. Don Allah Salma ki yafe mana. Mamaki ya kasa barin Salma. Tunani take yi iyayen Sadiyar ma sun talauce kenan. Ita dai ta ciro 5,000 a jaka ta miƙa mata sannan ta wuce. Da ta koma gida take gaya wa Salim, ya ce kaɗan ma suka gani, ba dai haƙƙi ba. Suna wasa da haƙƙin mutane, shi yasa Allah ya nuna musu ishara. Ita dai ta yi shiru ganin yana so ya ci gaba da mitan abin da Sadiya ta yi masa. Muhammad da su Sultan da Samha suka fito suna yi mata oyoyo. Ta shafi kansu tana tambayar su abubuwan da aka koya musu. Bayan duk sun gama bata amsa suka nufi wurin Salim. Yana manne da su kamar an ce za a ƙwace masa. Ki shirya za ki raka ni Abuja. Ta gyaɗa kai ta ce wa yaran su shiga ciki su buga game. Suna shigewa ta saƙalo hannayenta a wuyansa. Za mu je mu huta ne? Ya yi murmushi. Daga nan in sake yin ajiya a cikin nan, ban yadda da wannan hutun ba. Ita ma dariyar ta yi sosai sannan ta ce, wato a kullum likita ba ta da gaskiya, muddin haihuwa ta tsaya mata. Ya zagayo da ita ta zauna a cinyarsa, ya haɗa bakinsu ya dinga sarrafa ta. Har sai da ya ji numfashinta ya sauya sannan ya raɗa mata a kunne, na yarda da ke fiye da zatonki. Tana so ta yi masa zancen Gwaggo Sahura, tana jin tsoro. Washe gari ta ce Hauwa ta raka ta, ta tafi har inda ake kwantar da mata, sai dai abin tsoro da firgici. Gwaggo Sahura ta riga ta mutu har ta ruɓe a wurin. Ƙudaje ne kawai ke bin gawar. Hankalin Salma idan ya yi dubu to ya tashi. Da ƙyar ta samu mutanen da ta biya su suka amince suka toshe hanci, aka yi mata wanka da sallah sannan aka binne ta. Babu mutum guda da ke yaba mata. Hatta ƙawayenta da take ƙoƙarin ganin ta burge su sun guje ta. Rayuwa kenan. Ta ƙofar gidan Boka Sadau ta wuce, hakan ya sa ta tsaya tana ta sallama. Wata yamusasshiya ta amsa masu, suka yi ta kallon juna. Salma ta ce, don Allah Sadiya muke nema. Sadiya ta goce da kuka ta ce, ni ce Salma, baki gane ni ba ne? Salma ta ja da baya tana ƙara kallonta. Kika ce ke ce? Ta gyaɗa kai. Duk suka yi shiru. Ta buƙaci su shigo su zauna, amma hakan ya gagari Salma. Daga kwance ta hango yaron da ake bata labari. Salma ta buɗe jaka ta ciro 20,000 ta bata. Wannan kyauta kamar an biya mata hajji, haka ta ji. Har ƙasa ta tsugunna tana kuka tana godiya. A nan take ba su labarin yanzu mahaifinta bai da komai, shi ma sai ya nemo yake iya ciyar da mahaifiyarta. Rayuwa ta juya musu baya. Ta ci gaba da cewa, Samuel ma na ji labarin gaban shi ya dinga fitar da tsutsa. Kowa ya juya mashi baya. Da ƙyar boka ya karya asirin da ya yi wa Salim wanda ya kama Samuel ya dinga bina kamar na zama jelarsa. Ni kaina a lokacin nacin da yake yi mini ya dame ni, shine yana karya asirin ya mayar da shi kaina. Ni kuma na ji idan ba boka ba, ba zan iya rayuwa da kowa ba. Har yanzu bana jin zan iya fita daga gidansa. Daga ƙarshe dai sai gawan Samuel aka tsinta a titi. Sai daga baya boka yake ce min shi ya kashe shi. Ni ma har yanzu gabana idan na durƙusa tsutsa yake fitarwa. Wata rana kamar zan yi hauka idan na fara susan wurin. Ga ruwa mai wari da ke fita. Shi kanshi bokan yau lafiya gobe babu lafiya. Na cuci aure. Allah ya yi mini gata, a maimakon in gode masa sai na butulce masa. Na gane illar cin amanar aure tunda tun a duniya mutum yake gani. Wallahi da wahalar da nake sha a duniyar nan gwara mutuwata. Ko da auren boka aka bar ni masifa ce, bare kuma ga manyan lalura. Na gane illar shirka, na gane illar haɗa Allah da wani. Don Allah ki yafe min, ki roƙa mini yafiyar Salim don Allah. Insha Allahu zan gaya masa. Na yafe miki Anty Sadiya. Jiki a sanyaye Salma ta fito, idanunta ɗauke da siririn hawaye. Suna hanya take cewa Hauwa, wato duniyar nan shi yasa ake son ka shuka alkhairi, domin ko jarabawar ce ta zo maka, ta zo maka da sauƙi. Ina amfanin bin bokaye?
Ina amfanin zalunci? Ina ranar aikata zina da aurenka? Allah baya ƙyale waɗannan abubuwan. Tun a duniya bawa zai girbi abin da ya shuka. Lallai duniyar nan duk wanda ya ɗamara gwara ya kwance wallahi. Hauwa ta jinjina kai, ni jikina ma ya yi sanyi ne. Allah ka hana mu cutar da wani. Ko da ta koma gida ta kasa haƙuri, har sai da ta gaya wa Salim komai. Shi kansa ya jinjina lamarin, ya kuma ji daɗin ƙarshen Samuel. Ko babu komai dukkansu sun girbi abin da suka shuka. Saura bokan ya yi mutuwar ƙasƙanci. Ko da yake ya riga ya naƙasa, sai wani ikon Allah. Ya ji tausayinta, sai dai har gobe hotonta yana nan daram da ya ganta da boka. Ba zai kuma taɓa mancewa ba. Shirin babban sallah ake yi, shi kuma Yarima yana shirin zuwa yin hawan sallah a ƙauyensu kamar yadda ya saba duk shekara. Ranar hawan bayan an gama shirya shi, an shirya Muhammad da Sultan, duk an yi masu rawani sun yi kyau. Salma ta gyara wa Salim alkyabbansa tana murmushi. Ka yi kyau ƙwarai jinin jikina, Allah ya sa kada wurin yin hawa ka sake gano mana saƙon salame, don na ji labarin an ƙyanƙyashi sabbin yara. Ya yi murmushi ya lakaci hancinta. Wannan salaman ita kaɗai ta gamsar da zuciyata, ba na buƙatar ƙari, kin fi mini sabbin ƙyanƙyasa dubu a zuciyata. Ban taɓa kallon wata mace ta burge ni ba, a kullum idan na ga wata ta ci ado sai in ga bata kai matata iya ado da kwalliya da tsafta ba. Ta ji daɗin kalamansa, don haka ta rungume shi tana ƙara gode wa Allah. Dukkan nasarorin da Salma take nema Allah ya bata shi. Sun sha shagalin bikin Saddiƙa da Salima, an kai kowacce ɗakin mijinta. Suhaima ta sake samun miji ta yi aure. Masarautar ta zauna lafiya kamar ba a taɓa halittar mugaye a cikinta ba. Salma ta kiyayi duk wani dalilin ɓacin ran mijinta, sannan ba ta haɗa lokacinsu da na kowa. Ita ce 'yar gaban goshin Fulani da sarki. Babanta kuma ya fi son Salim a kan kowa. ‘Ya'yanta huɗu cir, dukkansu kyawawa masu ban sha'awa. Ba su da ‘ya'ya maza da yawa. Sai gashi Salma mace ɗaya ta samu a wurinta, duka maza ne. Tana ware lokacin da take koya wa yaranta karatun addini, tana ware lokacin da take ƙoƙarin koya musu tashin dare. Don haka ne yaran suka taso masu ƙoƙari da hazaƙa. Salim ya sake samun ci gaba, don haka da zai tafi London, su Muhammad suka koma wurin Inna, su kuma suka bar ƙasan kasancewar ba yau suka fara fitan ba. Yaran ba su wani damu ba tunda sun saba da kowa. A can ɗin wani shafin sabuwar rayuwa suka buɗe mai cike da burgewa. To kin ji labarin Sadiya da Salim da kuma Salma, shi yasa rayuwar nan ba ta da tabbas. Ku yi haƙuri ku dawo hanya madaidaiciya, ku daina aikata abubuwan da kuke yi sun yi yawa. Ita Sadiya dai kun ga yadda rayuwarta ta ƙare, bare kuma ku. Sannan ke Sali za ki fi kowa da na sani domin Abdul yana gab da suɓuce maki. Duniya tana buga maki gangar shaiɗan, kina ganin kamar babu wata sai ke. Idan za ku gyara ku gyara. Duk da jikinsu ya yi sanyi, hakan bai hana su hango manyan dalolin da su Alhaji Musa suke shaƙa masu ba. Sale ta jinjina kai ta ce, wallahi jikina ya yi sanyi sosai, na firgita ainun. Insha Allahu zan rage abubuwan da nake yi, tunda kin san ba zan iya dainawa a lokaci ɗaya ba. Zan rage shaye-shaye, zan rage yin maɗigo, bin mazan ma muna fata. Zai ta sharce hawayenta tana tuno Abdul ne silar da ta zama haka. Sai dai kuma da tantirancinta ya ganta, zina ne kawai bata taɓa aikatawa ba sai a dalilinsa. Yanzu Sadiya ta auri boka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, Allah ka hana mu shirka. Sale ta lumshe idanunta ta dafa kanta da ke barazanar rabewa biyu. Tabbas ta san da asiri ta janyo Abdul. Ta sha baƙar wuya kafin ta samo kansa. Tabbas ta san ta zalunce shi, ba ta son magana. Don haka ta rufe idanunta kamar mai barci. Zuciyarta suna kwaɗayin wata yarinya da ta hango a wurin wani fati. Sannan ga kiran Alhaji Musa da ya uzura mata duk abin da ke damunta da Alhaji Musa. Muddin ya je wurinsu sai sun taru shi da abokansa sun ce za su kwanta da ita. Duk sai sun gajiyar da ita sun sanya ta shan magani. Abdul yana shiga gida ya ji gidan shiru, hakan ya tashi hankalinsa. Da sauri ya shige ɗakinta, a nan ya ganta a yashe a ƙasa ba ta motsi. Ya jijjiga ta da ƙarfi yana salati, bai san wani irin gudu ya yi ba. Ya tsinci kanshi a asibiti. Idan yarinyar nan ta mutu ba zai taɓa yafe wa kansa ba. Likitoci biyar ne a kanta.
Yana nan tsaye, sai kaiwa yake yana komowa. Nan da nan aka saka mata oxygen domin ceto rayuwarta. Bai da zaɓin da ya wuce ya sanar da gida abin da ke faruwa. Ya yi ta kiran Abba bai ɗaga wayar ba, dole ya kira Umma ya sanar mata. A cikin abin da bai wuce mintuna 20 ba suka iso. Kowa ya zauna ya yi jugum-jugum. Suhaima kuwa kuka take yi da iya ƙarfinta, har sai da Abdul ɗin ya yi mata tsawa sannan ta shanye kukan. Ɗaya daga cikin nurses ɗin ta fito da sauri, tana son ganin 'yan uwanta. Har rigirgen shiga ake yi, tana magana da ƙyar. Ta kama hannun Abdul, ta kama na Suhaima, ta haɗa wuri guda ta ce, "Umma, idan na mutu Suhaima ta auri Yaya Abdul." Umman ta girgiza kai, "Ba za ki mutu ki bar mu ba Amina. Allah zai dube mu ya baki lafiya." Abdul ya gigice, ya fita hayyacinsa, ya zama tamkar zautacce. Gani yake yi shi ya kashe Amina muddin ta rasu. Ya kasa magana, idanunsa sun yi jazir saboda tashin hankali. Shi kuwa Alhaji Musa yana can yana kallon 'yan matan da ya tara suna yi masa rawa a gabansa, yana dariya kamar wanda ya ci caca. Rawa suke yi suna kaɗa mazaunansu, shi kuwa yana liƙa musu daloli.